Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 21. One hour later, kowannen su in banda sharar ƙwalla babu abin da yake, saboda bayani na asalin Sadiq da Aimana da su Ammi suka yi masu, inda Ammi da Mammakam da suka haɗu kallon farko da suka yi ma junansu, kowace ta shaida ‘yar uwarta, wanda a wannan wajen ne ma suka ji cewa ashe a lokacin da Waziri Yunusa ke kan bakarsa ta tsananin son mulkinsa ne ya aika yaransa asibitin aka haife su Sadiq, kan cewa idan ɗa namiji Rumana ta haifa su kashe sa, kar su bar sa da rai. Wanda ba su san cewa ashe wata amintacciyar baiwarta ta jiyo sirrikansu ba, inda ta ce dama Rumana kan akwai masu farautar rayuwar abin da za ta haifa idan ya kasance cikin jinsi na 'ya'ya maza, wanda hakan ya sa Rumana suka yi musayan ɗa da Ammi a cikin labour room, sanadiyyar da ya raba Sadiq kenan, duk a sanadiyyar son zuciya irin na wasunmu. Wanda batan Aimana kuma daga cikin 'yan uwanta da kuma danginta ya samo asali ne duk a ta sanadiyyar Nusa da kuma matarsa Hajjo da suka yi amfani da masu aiki a ɓangaren abinci aka zuba maganin bacci da ya sa ranar gaba ɗaya suka yi wani irin bacci da ba su taɓa yi ba, inda a cikin abincin Khadija kuwa, wato Ummi, suka zuba mata maganin da zai tasar mata da naƙuda, wacce sam bata cikin hayyacinta ma ta haifi 'yar tata. Su kuma suka yi amfani da wannan damar wajen ɓatar ma da kowa da ke cikin gidan hankali dangane da cikin ita Ummi ɗin, wacce aka wayi gari babu ciki a jikinta babu dalilin sa, amma an gagara samun mutum ɗaya da zai iya sanin dalili. Rumana, Umma da kuma Ummi, na ce maku sun sake samun ciki lokaci ɗaya, inda yarinyar Rumana ta ci sunan Maryama, Umma kuma Aina'u, sai Ummi kuma babu ita. Hakanan na rubuta muku, amma na san hankalin mutane da dama da ke cikin ku ba ku yi tunanin da wata a ƙasa ba. Wanda sai daga baya ne a lokacin da Yarima Yunusa ya tuba yake shaida musu dangane da batar da Aimana da yayi, inda sai a lokacin kowa ya farga da hakan. An nuna masa bacin rai kam ƙwarai da gaske, inda daga baya kuma suka rungumi kaddara suka saka addu'a a gaba kan Allah ya bayyana musu ita a duk inda take. Inda a lokacin ne mamma ta shaida musu ita ma abin da ta ɓoye musu dangane da sadaukar da yaronta da yayi zuwa ga matar da bata sani ba. An kai ruwa rana kamin aka samu fahimtar juna, tunda babu wanda ya fi ƙarfin aikata kuskure a duniya. Sannan kuma su Ammi ma sun shaida musu duk abubuwan da suka faru a rayuwar 'ya'yan nasu da ba su rayu da su ba na tsawon lokaci. Idan kaga fuskar su Oga Sadiq a lokacin sai ku sha mamaki saboda tsananin farin ciki. Hakanan Aimana ta makalkale Ummi da ta ji soyayyar mahaifiyar tata da a baya cikin rashin sani ta yi musu gurguwar fahimta. Kowa da ke wurin sai da ya jinjina hukunci irin na Ubangiji. Haka nan mamma bakinta ya yi kaɗan wajen nuna godiyarta da kuma yabo zuwa ga Ammi akan namijin ƙoƙarin da ta yi wajen rainon gudan jininta da zuciya ɗaya ba tare da wata cutarwa ba. An yi farin ciki iya farin ciki. Aimana na rungume da mahaifiyar tata da take jin babu wanda ya kai ta farin ciki a faɗin duniyan nan. Haka nan Hamma Sadiq ma na kusa da mahaifin nasa kamar ya shige cikin su yake ji a wannan lokacin dan tsananin farin ciki da yake ji. Ba ma kamar 'yar tsohuwa kam ita ma bakinta ya kasa rufuwa saboda farin ciki. Abinka ga manya kuwa tuni suka gano shigar ƙaramin cikin da ke tattare da Salifa da kuma Aimana saboda yanayinsu. An yafi juna kuma kowa ya ɗauki laifinsa, wanda ba komai ba ne kuma silar abubuwan da suka faru sai na rashin kulawar da Malika B ta nuna ma Yunusa tun yana ƙanƙaninsa tare da iyalansa, wanda kuma hakan ba ma babban kuskure ne ƙwarai da gaske. Baba da su Abba kuwa sosai su ma suke cikin farin ciki na wannan ranar da Allah ya sada Sadiq da Aimana da ainihin iyayensu, wanda anti kuma kunya ce ta kama ta sosai idan ta tuno abubuwan da ta aikata ma Aimana akan dalilin ta mara tushe. Da su Salifa aka wuce masarauta da suka tashi tafiya, inda can ma suka samu tarba na ban girma daga cikin wannan gida. Kowa sai haba-haba yake yi da su saboda girmamawa da kuma mutunta baƙo irin nasu. Kowa kuwa sai da ya jinjina irin kamar da ke tsakanin Sadiq da su Hassan da Hussein, domin kuwa kamar har ta yi yawa. Da dare aka mai da su Ummi gida, amma banda su Aimana da kowa ya san da shigar cikin da Salifa ke da shi na tsawon sati 7, ita kuma Aimana sati 5. Wanda hakan ya sa kowa ke yin haba-haba da su. Zuwa wayewar gari kuma labari ya gama karaɗe ƙasar Najeriya dangane da bayyanar yaran gidan da suka ɓace shekarun baya da suka gabata, amma kuma babu wanda aka faɗa ma musabbabin dalili. Wanda hakan ya sa kowa da kowa sai barka ake musu. Bayan sati ɗaya, cikin wannan sati ɗayan kuwa Gata iya gata Sadiq da Aimana sun ganta cikin danginsu, wanda sai a wannan lokacin suka daɗa tabbatar da cewa babu abin da ya fi ka rayu cikin danginka daɗi da kuma ɗorewar farin ciki har abada. Wanda Baba Galadima ya so a sauke ɗansa, wato Yarima Dalhat, a matsayin sarki, don saboda dokar masarautarsu bata ce haka ba, amma kowa sai bai ba su goyon baya ba, saboda Allah ne kaɗai ya san dalilin da yasa hakan ta faru ba tare da wani tsumin su ko dabara ba. Inda kuma aka ɗaura alƙawarin aure tsakanin Prince Jizwar da kuma duk yarinyar da ta kasance ita ce 'yar fari da Sadiq zai haifa, wanda aka ajiye sa cikin kundin su na sarauta ko bayan babu su ne a doron ƙasa. Wanda hakan kuwa sosai ya yi ma mutane da dama daɗi ƙwarai da gaske. Cikin wannan lokacin kuwa ba ƙaramin sabo da kuma dangantaka mai ƙarfi ba ne ya ƙullu tsakanin Sadiq da 'yan uwan nasa da wa'inda suka fito ciki ɗaya da ma cousins ɗinsa, haka Aimana ma. Sosai kuwa Mamma da Ammi ke masifar ji da su Salifa ƙwarai da gaske, ko don saboda mutunci da kuma girman wannan ahalin da suka yi musu. Ko tari Salifa za ku yi, sai an samu mai tambayar ta akwai abin da take buƙata ne ko kuma akwai inda ke mata ciwo. Wannan karamcin da Ammi ta ga suna yi ma 'yar tata yasa ta ji hankalinta ya sake kwanciya, inda ita kuma kwacakam hankalinta ya karkata zuwa ga bama Aimana kulawa ta musamman, tunda ta lura duk kara ne yasa suka fi kula da ita Salifan, ba wai dan ba su damu da Aimana ba. Yaya Haida kuwa tuni ya gano matarsa cikin gidan, wato Gimbiya Maryama da ke masifaffen kama da Aimana kamar an tsaga kara. Tun suna soyayyar saɓoyi har da abin ya fito fili, har da yayi tunanin ba za su basa ita ba saboda bambancin matsayinsu, amma sai ya ga saɓanin tunanin saboda yadda suka nuna sun fi sa jin daɗin hakan, inda aka tsaida lokacin bikin nasu tare da nasu Gimbiya Fatima, ƙanwar Hamma Sadiq kenan, da kuma Aina'u wajen Umma, wato kishiyar maman, saboda su ma daman sun samu mijinsu. Duk wannan bidirin da ake yi an hana su Sadiq matansu kan sai an yi aure au Fatima da yayi sauran wata ɗaya ne kwata-kwata. Mimi kan mijinta bai yadda ba, domin kuwa ma su tafi ƙasar America yawon cin amarci su da ba su samu damar yi ba. A lokacin da aka fara tafiya aikin hajji cikin azumi tare da Ammi, Anti, Abba, Baba da kuma Samir da Rahma suka wuce Saudiya, wanda aka biya musu cikin wannan gida, wanda kuma da zarar sun dawo da sati ɗaya ne auren su Haidar. Sun je sun sauke farali, sun dawo lafiya cikin hukuncin Allah, inda aka faɗa cikin shirye-shiryen aure gadan-gadan, inda wayewar wata rana ta Asabar aka ɗaura auren amare da kuma angwayensu da ya samu halartar manyan mutane, manya da ƙananu. Washe gari kuma aka miƙo kowacce gidan mijinta da kuma fatan alkhairi, inda a lokacin idan kuka so Aimana da Salifa sai kun sha mamaki saboda yadda fatar su ta murje suka sake zama wasu manyan mata da su sun wani cicciko saboda samun kulawa ta musamman da suke yi, inda Sadiq da Musti kuwa duk a takure suke akan hana su matansu da aka yi na tsawon watanni 2. Sai da aka zaga ta da su dangi ciki da bai, kowa ya gansu su ma suka gansu kamin aka ba su Sadiq da Musti matansu a wayewar garin yau. Sosai kuwa suka cika da farin ciki cikin wagga abu. Prince kuwa ya makale Muhammad Sadiq sam ya ƙi yadda da kowa, don haka babu yadda suka iya aka wuce da shi akan idan an koma makaranta a dawo da shi. An gyara musu gidansu, babu wani datti da suka tarar. Salifa dama nata laulayin mai saka mutum bacci ne, ita kuma Aimana cin abinci kamar babu gobe. Don haka daga lokacin sai suka ɗaura daga inda suka tsaya. Bayan wata 5 da sati 2, a cikin wannan lokacin cikin Salifa da kuma Aimana yayi bala'in tsufa, inda ita Salima har ma ta wuce lokacin EDD ɗinta da sati ɗaya, bayan ita kuma Aimana saura sati ɗaya nata EDD ɗin ya cika, wanda a wannan lokacin su Zainab da kuma Mimi da masu Hassana da Hussein duk kowaccen su ke da shigar ƙaramin ciki. Inda suka zamto abu ɗaya, farin ciki da kuma kwanciyar hankali ya sake wanzuwa a cikin wannan family ɗin. A wayewar garin yau Salifa ta tashi da matsanancin ciwon naƙuda, wanda hakan koyi masifar ɗaga ma Sadiq da su Aimana hankali. Ba su tsaya ɓata lokaci ba su garzaya asibitin da har ke aiki a can domin ba ta taimako da gaggawa. Bar da sharɓan kuka babu abin da Aimana ke yi saboda halin da ta ga Salifa a ciki. Haka Sadiq ma kawai daurewa yake yi, amma tabbas da akwai halin zaman yin kukan tausayinta shi ɗin ma zai yi. Abba ya kira ya shaida masa halin da ake ciki, inda a cikin minti 30 Ammi da su anti suka iso asibitin hankali tashe, amma har yanzu shiru kake ji babu wani labari. Su mamma ma sun ji labari amma ita bata zo ba, sai ummin Aimana da kuma su Hajjo ne suka zo. Sun ɗauki tsawon awanni 3 a wajen amma shiru kake ji, wanda hakan ya sa hankulansu yayi masifaffen tashi, gashi babu halin shiga. Hankalin Sadiq da su Ammi ba ƙaramin tashi yayi ba. Aimana kuwa banda gumi babu abin da ke tsatsako mata daga Goshinta na tashin hankalin halin da aminiyarta kuma abokiyar zaman nata ke ciki. Suna nan sun yi shirko-shirko, sai ga ya Haidar ya fito daga ɗakin, shi ma sharkaf yake da zufa zuwa inda suke. Tun kamin ya ƙaraso dukkan sa suka yi suna tambayar sa ta haihu ne, wani hali take ciki. Wayannan su ne tambayoyin da suka fara wurgo masa, amma bai ba ma kowa amsa ba saboda ba ta su yake ba. Kallon Sadiq da ya zuwa masa jajayen idanu Haidar ya cike da tausayin Sadiq ɗin ya ce, "Ka biyo ni ofis." Yana gama faɗar hakan ya sa kai zuwa ofis nasa. Sadiq ya take masa baya a gaggauce. Ko zama bai samu damar yi ba. Haidar ya ce, "Ka yi haƙuri Sadiq, mun yi iya ƙoƙarinmu dangane da halin da Salifa ke ciki, amma abin ya faskara. In taƙaice maka bayani dai yanzu ga wannan takardar, idan ka yarda za mu shiga domin a yi mata CS, wanda nake tunanin wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za mu ceto rayuwarta daga yunƙurin faɗawa cikin wata gagarumar matsala." Hamma Sadiq bai samu zarafin sake magana ba, ya anshi fefa ɗin da aka basa isa hannu, hannunsa har karkarwa yake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya duk wasu abubuwa da ya kamata a shiga da Salifa da ta mugun fita a hayyacinta, bata ma san wayanda ke kanta ba saboda tsananin azaba, banda kiran sunan mahaifiyarta babu abin da take yi. Duk gida Abba ya sa su koma, Ammi, Ummi da Aimana, sai kuma Sadiq kawai aka bari da kuma da su ma hankalinsu a tashe yake. Bayan awa 2, Haidar ne ya fito daga ɗakin tiyatar, idanunsa sun kaɗa sun yi jajur, hannunsa nan ne da wani farin yadi wanda nake kyautata zaton jariri ne a ciki, ya doso zuwa inda su Baba ke tsaye. Kansa a ƙasa ya ƙaraso wurin, duk suka zuba masa ido, ƙirjinsu na dukan uku uku. Ƙasa kasa ɗago kansa ya kalle su yayi saboda bai san da wani ido zai iya duban tsakiyar idanunsu Ammi ya shaida musu ta Allah ta kasance ga Salifa ba. Ba tare da wani nurse ya sami zarafin cewa wani abu ba, kawai sai ga wata nurse da aka shige tiyata da ita ta fito tana shafe zufar da ke goshinta zuwa inda suke. Da sauri Haidar ya miƙa ma Ummi jinjirin da ke hannunsa ya bar wurin saboda ba zai iya jurar ganin irin tashin hankalin da 'yan uwan nasa za su shiga ba. A lokacin da wannan nurse ɗin ta shaida musu Allah ya yi ma Salifa cikawa, ba ƙaramin firgice game da razana bace ta bayyana ƙarara a kan fuskokinsu baki ɗayansu, hatta ga su Abba da ke ƙarfafa musu gwiwa kamin su sami wannan labarin. Wani irin bangaza da Sadiq ya ba ma likitan ne ya sa ta faɗuwa a gefe kamar namijin zaki, haka nan ya faru zuwa cikin ɗakin tiyatar da ba a kai ga fitowa da ita ba. Aimana kuwa da ke gefe su wata iriyar jiri ce ta kwashe ta a wurin saboda masifaffen shock da ya ɗibe ta. Take ta cikin ta ya masifar murɗa mata da ya sa mata ƙwallara wani irin uban ihu da ya sa hankalin mutane ya dawo kanta. Wani irin masifaffen naƙuda ne ya taso mata da ya sa wannan nurse ɗin ƙarasawa wurinta ta kira emergency. Abba da Baba da kuma Nasir suka yi kanta a lokaci ɗaya suna ambatar sunan Allah. Inda lokaci ɗaya Ammi ta yanki jiki ta faɗi saboda shiga shock. Emergency aka shiga da Aimana da kuma Ammi, wanda lebo ne gadan-gadan ya tasar mata. Ummi kuwa da ke riƙe da jariri farisas da shi kamar Sadiq yayi kaki ya tofar, banda addu'a babu abin da take yi, zuciyarta na dokawa. Shigar da Sadiq cikin wannan wurin yayi daidai da lokacin da ake rufo ma Salima fuskarta da wani shuɗin ƙyalle. Yayi abin rufar yayi inda fuskarta da ke shimfiɗe da annuri da ke fidda haske ya bayyana kamar ka kira ta ta amsa, amma kuma ina, hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin kuwa dai Aimana ta domin kuwa ta amsa kiran Ubangiji. Wani irin fashewa da kuka haɗi da sulalewa Sadiq yayi a wurin, ƙirjinsa na bala'in bugawa, gashi ma ya kankame gawar Salifa da ake ƙoƙarin ficewa da ita daga wurin, yana sakin sumbatu kan me yasa za ta tafi ta bar su a daidai lokacin da suka fi buƙatar ta. Abba da shi ma zuciyarsa ta bala'in karyewa saboda ido biyu da yi da gawar yarinyar tasa, amma haka nan yayi ƙoƙari wajen ganin ya rarrashi kansa saboda ya san mutuwa akan kowa take, shi ɗin ma kuma ba wai ta yi jinkirin zuwa wurinsa ba ne, kawai dai lokacinsa ne bai yi ba. Ɗago Sadiq yayi ya rungume sosai cike da tsantsar tausayin nasu saboda rashin Salifa da suka yi a daidai wannan lokacin da ba su taɓa tsammata ba, tabbas ya girgiza su, wanda hakan yasa aka samu damar ficewa da ita daga ɗakin tiyatar, aka yi duk wasu cike da ciken da suka kamata, aka haɗa Ummi da kuma Nasir da gawar tata zuwa gidan su Ammi ɗin kenan. Hankulan su Anti da kuma su Nasir da Rahama da ke gidan ba ƙaramin tashi yayi ba a lokacin da suka samu wannan mummunan. Inda kamin ka ce me, cikin ƙanƙanin lokaci gida ya cika da jama'a, banda koke-koke babu abin da suka yi saboda yadda mutuwar ta shige su a daidai lokacin da ba su taɓa tsammata ba. Mimi da Zainab ma idan kuka gansu sai kun tausaya musu ƙwarai da gaske, wanda kuma hakan Ma nasu nafila ne idan aka yi comparing da halin da Hamma Musti ya faɗa a ciki a lokacin da ya samu labarin rasuwar ƙanwar tasa da duk duniya ba shi da tamkarta. Gida ya cika makil da jama'a, domin kuwa har ainihin gidan su Hamma Sadiq ɗin sun zo gidan su Ammi, manya da yara. A can asibiti kuwa emergency aka shiga da Ammi da kuma Aimana, inda cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ta sauka, inda ta santalo da yaron ta namiji, ita ma mai masifaffen kama da Hamma Sadiq kamar an tsaga kara. Duk irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da uwa, amma ita san bata wannan yaron take ba, in banda sumbatun kiran auta babu abin da take yi a wannan lokacin. Bed rest na awa 2 aka bata, wanda idan ta farka za su sallamo ta, inda a gefen Ammi kuwa sai da su ya Haidar suka yi da gaske kamin suka samu nasarar dawo mata da numfashinta daidai ta dawo cikin hayyacinta. Abba ne ya ɗago Sadiq, Ammi da kuma Aimana tare da jinjirin da ta haifa a lokacin da aka gama masu settling na komai a lokacin la'asar ce. Wanda jama'ar da suka tarda a gidan sosai hankulansu ya sake tashi. Zuwa lokacin mamma da anti sun riga da sun mata wanka har an shirya ta, wanda aka ajiye ta mutane da dama na tofa mata addu'o'i na neman dacewa a lahira kamar yadda suke kyautata mata zato tun a nan. Ƙofar gida cike yake da maza, inda cikin gida kuma ke cike da mata. Baba da ke ta faman aikin tausar zuciyar Hamma Musti saboda firgicin da ya shiga kamar wanda ake controlling nasu da remote, haka nan suka ƙarasa zuwa cikin gidan nasu. Wani irin imani ne game da tawakkali ya ratsa zuciyar Ammi a lokacin, saboda ta san kukan da take yi babu abin da zai amfana ma 'yar tata, wanda ta sata a gaba hawaye na zuba cikin idanunta tana zubo mata addu'o'i sosai ba kaɗan ba. Hakanan Hamma Sadiq da duk wasu waɗanda take da alaƙa da su sai da suka sake yi mata addu'a kamin aka zo fita da ita zuwa gidanta na gaskiya. A lokacin ne kuma gidan ya kuma hargitsewa kamar me. Aimana 'yar suma sai da ta yi a wannan lokacin saboda tsananin zaucewar da ta yi. Hakanan gida ya sake cike da hayaniya fita da kima. Inda aka wuce da ita gidanta na gaskiya da mu ma muke jiran namu lokacin da za a binne mu cikin ƙasa ta rufe mana idanuwa. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka kuma sake shirya mu bisa koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sai bayan magariba kamin suka dawo daga makabarta, inda aka sake sabon zama a ƙofar gidan, har su sarki da kansu sai da suka halarci wannan wuri. A cikin gida kuwa mamma da kanta ta ba da umarnin Aimana ta shayar da yaron dukkansu biyu saboda ƙananun kukan jarirai da suka soma, wanda duk wanda ya gansu idan bai san asalin cewa ba ciki ɗaya suka fito ba tabbas zai ce 'yan biyu ne, kuma 'yan biyun ma identical twins saboda masifaffen kama da suke yi da juna. Bayan an yi sadakar bakwai gida ya sake zama shiru sosai, wanda dama sai surutun nasu Allah ya yi ikon a kanta. Hamma Sadiq sosai ya yi rama a lokacin, sai uban ƙashin wuya da ya tara, saboda idan ya ce ma baya son Salifa zuwa wannan lokacin to kuwa ya ci ƙarya ya kwana da yunwa. Ranar sadakan bakwai ɗin ne aka raɗa ma yaron da Salifa ta haifa sunan Abba wato Abdullahi, shi kuma yaron Aimana mai sunan Baba wato Yusuf, ana kiransu da Nurais da Nuraz. Yara 'yan gata sun yi bulbul da su abin su gwanin sha'awa saboda kulawar da suke samu daga mahaifiyar tasu, ba ma kamar Nuraz wanda shine mai sunan Abba ɗin. A lokacin ne su Mimi da Zainab kowacce da ta koma gidan mijinta, inda duk gida aka watse aka bar su Ammi da kewa. Wanda kuma Ammi ce ke ma Aimana wankan jego tare da taimakon anti, saboda tana kallon Aimana ne a matsayin marigayiya Salifa. Sai da suka shafe watanni 2 cur a gida kamin su Ammi suka sallama ma Sadiq matarsa tare da yaran sa, bayan an yi zama an sake neman yafiyan juna tare da kuma fahimtar juna, wanda zuwa wannan lokacin kuwa mutuwar auta ta riga ta tafi jikinsu sai dan abin da ba a rasa ba. An gyara komai na gidan nasu tsaf-tsaf da shi gwanin ban sha'awa, wanda hakan kuwa sosai ya burge Aimana. Shi kuma Sadiq ya ji sa cikin farin ciki saboda ganin zallar farin cikin hakan akan fuskar matar tasa kuma uwar yaransa Nurat da Nuras. Bayan wasu shekaru, wanda zuwa wannan lokacin abubuwa da dama na farin ciki da kuma akasinta sun faru cikin wannan family ɗin. An samu ƙaruwa kuma an samu raguwa. Domin kuwa yanzu haka bacin su Nuras, yaran Aimana guda huɗu ne kuma dukkansu maza ne. Babu ta mace ko guda ɗaya, wanda idan an haɗe su yaran Sadiq guda shida kenan cif cif. Su Zainab da su Mimi, Hassana da Usaina matar su Haidar duk suna da yara daga masu uku sai masu huɗu, amma ba.
Ba su da ɗiya mace ko guda ɗaya da suke mafarkin samu akan cikin Aimana da kuma Zainab da ke ɗauke da ƙananuwan ciki na tsawon wasu watanni. Farin ciki da kuma annashuwa game da walwala ya sake wanzuwa cikin wannan gidan. Daga cikin babban abin da suka yi rashi kuwa shine rasuwar Malika Bi, Sarki Abdulwahab da kuma Baba, wanda muke musu addu'ar Allah ya ji kansu ya kuma gafarta ma duk wani musulmi da ke faɗin duniya. Prince Dizuwar a halin yanzu yana cikin shekarunsa na 13 kenan da haihuwa, wanda kuma izza game da tsananin maskilanci mai tafe da kewar mahaifiya ce ke nukurkusar wannan yaro. Yana masifar son Aimana da suke kiranta da Ummu, wanda a bakin su Nuraz ma suka ji sunan da yasa suka miƙe da shi a bakin su. Bayan wasu watanni kuwa, cikin hukunci na Ubangiji, sai ga Aimana da Zainab da haihuwar 'ya'ya mata daidai abinsu. Alƙawarin Allah ya cika. Ranar suna na zagayowa kuwa yarinya Aimana ta ci sunan Salifa, suna kiranta da Auta kamar yadda ake kiran mai sunarta kawo girmanta. Ita kuma yarinyar Zainab sai ta ci sunan mahaifiyarta, wato Hauwa, suna kiranta da Jidda. Yaran 'yan gata gaba da baya ta kowane fanni, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya raya mana yaranmu bisa tafarkin addinin Musulunci. Alhamdulillah. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu mai suna Amana.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna